Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka a cikin wannan sabon shirin namu na maganin gargajiya da muke bayarwa fi sabilillahi. A yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da babban sirri wanda itaciya ce sananniya a ƙasar Hausa, wato darbejiya, wasu sukan ce mata baidi. Ita dai wannan darbejiya wasu ce mata baidi, wasu ce mata maina. Tana da matuƙar mahimmanci, tana kuma magunguna masu yawan gaske. Kuma dukkan abin da ke jikinta, kama daga jijiyoyinta, kama daga jikinta, itacenta, in ban da sassaƙenta, sassaƙenta ne kawai har yanzu ba a san wani aiki ko maganin da yake yi ba. Amma hatta jikinta da ruwan da take fitarwa, ƙaranta da zuwa kuma 'ya'yanta har zuwa ƙarshe zuwa manta, dukkansu abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci da kuma magunguna a cikin ɗan adam. Ana amfani da ita a gurare masu yawan gaske wajen magance matsala. Amma akwai abin da aka yi tokaciyar shi, akan yi gargaɗi da kuma jan kunne, su ne abubuwa ƙwara biyu. Na farko, duk wanda ya kasance yana da ciwon hanta ko ya taɓa yin ciwon hanta ya warke, to ana gargaɗin shi da ya nisanci wannan baidi ɗin ko kuma wannan darbejiya ɗin. Kazalika ga mace da take ɗauke da ciki ko kuma take so ta haihu, tana neman haihuwa, to ana gargaɗinta da yin amfani da wannan darbejiya domin yana hana shigar ciki kuma yana zubar da ƙaramin ciki. Wannan su ne togaciya ƙwara biyu da ake yi wajen amfani da darbejiya. Darbejiya tana matuƙar warkar da cututtuka masu yawan gaske, amma insha Allahu za mu taƙaitu da ƙwara huɗu saboda gudun lokaci da kuma riƙe mutane. Ga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da ciwon basir, ko kuma Allah ta'ala ya jarabce ki da ciwon basir, kina da basir ko kana da basir, to akwai hanyar da za ka bi ka yi amfani da darbejiya wajen rabuwa da wannan basir ɗin da yardar Allah ta'ala. Basir ɗin nan kuwa mai tsiro ne ko ba mai tsiro ba. Yadda ake amfani da darbejiya wajen magance matsalar basir mai tsiro: za ka nemo ganyen darbejiya, sannan sai ka zuba shi a tukunya sai ka dafa, ko ki zuba shi a cikin tukunya ki dafa. Sannan sai ka samu bokiti ko baho sai ka zuba shi a ciki, sai ka dagargaje sai ka zauna a ciki, ko ki dagargaje ki zauna a ciki. Sannan ana nemo ita ganyen darbejiya ɗin a shanya shi ya bushe, a sa a turmi a daka. Bayan an daka an tankaɗe ya zama gari luƙus, sannan sai ki nemo basilin man shafawa, sai ki ɗebo wannan garin darbejiyar sai ki kwaɓa, ki kwaɓa, ki dama shi. Sannan duk lokacin da za ka kwanta ko duk lokacin da za ki kwanta, sai ya zamana cewar kin lakuto wannan darbejiyar da kika kwaɓa ko wannan darbejiyar da ka kwaɓa da man shafawa, sai ka daidaita gurin da yake tsiron, sai ka shafa, ka lakuta a gurin, sai ka kwanta ka yi bacci, ki kwanta ki bacci, da safe ki wanke. Idan har aka kasance ana yin shi yau da gobe, yau da gobe, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amince, Nan da sati 1 zuwa sati 2 za a rabu da wannan basir mai tsiro da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika ga wanda Allah ta'ala ya jarabce shi da ciwon ƙyazbi ko kuma makero a kai, shi ma zai iya yin amfani da wannan darbejiya ɗin domin magance wannan ƙyazbi ɗin ko kuma wannan makero ɗin. Shi kuma zai je siyo a kasuwa ya ce a bashi man darbejiya. Zai nemo man darbejiya sai yana shafa shi a kayin wannan ƙyazbi ɗin nashi ko kuma kayin wannan makero ɗin nasa, zai na shafa wannan mayin darbejiya ɗin. In Allah ta'ala ya amince, sati 1 zuwa 2 zai samu waraka. Wannan yana da matuƙar mahimmancin gaske a ɓangaren abin da ya shafi ƙyazbi, domin mutane suna ta neman maganin ƙyazbi. Wani an ce masa ya amfani da kaza ya yi, wani a ce ya amfani da kaza ya yi, amma bai samu lafiya ba. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, in dai kai amfani da wannan man darbejiyar, kana shafa shi a fuskanka wajen ƙyazbi ɗin, ko a wuyanka ne ko a bayanka, duk inda ƙyazbin yake, ko kuma a kayin makeranka, da yardar Allah za ka samu waraka. Kai dai karka gajiya, karki gajiya wajen shafa shi. Abin da ya shafi malaria, ciwon zazzaɓi ko typhoid, shi ma darbejiya tana wannan aiki ƙwarai da gaske wajen magance abin da ya shafi malaria, ta hanyar ana dafa ruwanta ana sha sau 3 a rana. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za a rabu da wannan malaria ɗin. Kazalika ga mata masu son ƙarin gashi, gashinki ya kakkarye, kina son ƙarin gashi, to shi ma ga yadda za ki bi ki amfani da darbejiya wajen ƙara ma kanki gashi. Ya ake haɗa man gashi da ita? Za ki nemo mayin kwakwa, sannan sai ki nemo man zaitun. Kika nemo mayin zaitun, sai ki haɗa da man darbejiya ɗin nan. Kin ga kin haɗa abubuwa ƙwara uku. Kin nemo man kwakwa, sannan kin nemo man zaitun, sannan kuma ga mayin darbejiya ɗin, mayuka ƙwara uku. Sai kina shafawa a kan kanki, sai kina shafawa a kayanki kafin ki kwanta. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, in kika juri wannan, a tsakanin sati ɗaya za ki ga sauyin gashinki ya tsiro, ya yi kuma tsirowa fita mai kyau. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu dakata a nan saboda gudun tsawaitawa. Wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci da kuma aikin darbejiya a jikin ɗan adam. Muna fatan Allah ta'ala ya warkar da marasa lafiya, masu lafiya Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da yalwar arziki. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.